London take kira, sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Ahmad Abba Abdullahi ke muku sallama a shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa dakarun Rasha sun ƙara faɗaɗa kai hare-haren su a Ukraine, inda suka kai hari kan wasu birane biyu da ke yammacin ƙasar. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a Ethiopia ta ce an kashe akalla fararen hula 750 a arewacin yankunan Afar da Amhara a ƙarshen watanni 6 na shekarar da ta gabata. Rahotanni daga jihar Katsina, Najeriya na cewa al'ummar garin Shimfiɗa a Jibiya na tserewa sakamakon janye sojojin da ke ba su kariya.
Mutane suka shiga cikin fargaba, kuma garin nan a tsakiyar mutanen nan 'yan ta'adda yake, kuma 'yan ta'addan nan garin nan ya tsone masu ido. Saboda haka dole mutanen nan suka taso da kwansu da kwarkwata, suka tako wajen kilomita 30 a ƙasa.
Hukumar lafiya ta duniya ta ce ana za a ci gaba da samun marasa lafiya tsakanin manya da ƙananan yara sakamakon ƙiba da ta wuce kima.
Ita kanta kiba, mutanen majalis sukan ganta kamar abu ne na ado wasu, to amma idan ta yi yawa abu ne wanda yake ita ma kanta cuta ce. Ba kuma ita kanta ɗai kaɗai ɗin za a ce cuta ce ba, amma ƙofa take bayarwa na cututtuka da yawa su shiga jikin mutum.
To dukan waɗannan da ma wasu za ku ji bayan Aisha Sharif Baffa ta karanto cikakkun labaran duniya daga Abuja.
Dakarun Rasha sun ƙara faɗaɗa kai hare-haren su a Ukraine, inda suka kai hari kan wasu birane biyu da ke yammacin ƙasar. Rasha ta ce a yau ta kai hari kan filin jirgin saman Lutsk da kuma Ivano-Frankivsk. Jami'ai a Rasha sun ce an kashe sojojin Ukraine biyu a Lutsk, yayin da aka samu fashewar manyan abubuwa uku a Ivano-Frankivsk. Da yake jawabi a birnin Antalya na Turkiyya, sakatare janar na ƙungiyar tsaro ta NATO, Jens Stoltenberg, ya ce abinda Rasha kaɗai za ta yi a wannan mamayar marar ma'ana da take kaiwa shine ta samar da kafofin da jama'a za su fice daga inda suka makale.
The bare minimum is to establish humanitarian corridors where people can get.
Ya ce abu mafi kankanci shine a samar da hanyoyin tsira ta yadda mutane za su fice, sannan kuma a samu masu kawo tallafi. Kuma duk wani hari kan farar hula to ya saba dokokin ƙasa da ƙasa kuma ya zama laifin yaƙi. A wani birnin Ukraine, Dnipro, Rasha ta kai hare-hare ta sama, abin da ya lalata gidaje da kuma wata makarantar yara. Ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta ce dakarun 'yan aware na lardin Donetsk da ya ayyana kansa a zama mai cin kansa sun kama garin Volnovakha, wanda ke tsakanin Donetsk din da kuma birnin Mariupol da aka yi wa ƙawanya. Wata 'yar jarida a birnin ta bayyana cewa
There are three airstrikes, explosions, roughly 13 minutes drive.
Ta ce an kai hare-hare ta sama har guda uku da fashewar abubuwa minti 13 daga inda nake tsaye, kuma jami'an kashe gobara na ta ƙoƙari wajen kashe wutar wajen. Mutum guda ya mutu nan take, akwai kuma hari ta saman da aka kai wanda ya fada a wata makarantar yara. Mai magana da yawon rundunar Igor Konashenkov ya bayyana, wato ya bayyana a wata kafar talabijin ɗin ƙasar cewa dakarun 'yan awaren sun yi wa Mariupol ɗin ƙofar rago. Shugaba Putin ya goyi bayan wata shawara da ministansa na tsaro ya bayar da samun abin da ya kira, wato da samar da abubuwan da ya kira sojojin haya daga Gabas ta Tsakiya domin su taya su fada a Ukraine. A cikin wata tattaunawa da suka yi ta bidiyo da kwamitin tsaron ƙasarsa, Mr. Putin ya ce Rasha za ta shirya yadda za ta kawo irin waɗannan mayaka.
Если вы видите, что есть люди, которые хотят на добровольной основе, тем более не за деньги.
Ya ce idan kuna ganin cewa akwai mutanen da ke son yin wannan aiki na sa kai, musamman waɗanda ba sai an ba su kuɗi ba, domin su taimaka wa al'ummar Donbass, to akwai buƙatar a gana da su don a ba su dama su cimma muradunsu na taimakawa al'umma da yaƙi. Mr. Putin ya kuma zargi ƙasashen yamma da samar da irin waɗannan sojojin don su taimaka wa Ukraine a faɗan da suke yi. Rasha dai ta taka muhimmiyar rawa a yaƙin Siriya, inda ta taimaka wa shugaba Bashar al-Assad.
A kwanan nan ne wani babban jami'i a ma'aikatar tsaron Amurka ya zargi Rasha da ƙoƙarin ɗauko 'yan Siriya domin yakar Ukraine. A ɓangare guda kuwa, BBC ta gano cewa tuni Rasha ta ɗauki sojojin haya daga wasu ƙungiyoyi na ƙasar kamar ƙungiyar Wagner, inda wasu majiyoyi ma ke cewa tuni aka tura su Ukraine ɗin. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a Habasha ta ce an kashe akalla fararen hula 750, wato 750,000 a arewacin yankunan Afar da Amhara a ƙarshen watanni 6 na wato a ƙarshen watanni 6 na shekarar da ta gabata. Ƙungiyar ta ce fiye da rabi daga cikin su hare-hare ta sama ne suka kashe su. Sauran kuwa sun mutu ne sakamakon rikicin ƙasar. Ƙungiyar ta ce mayaƙan yankin Tigray na azabtarwa tare da yi wa fararen hula fyaɗe. Akwai asibitoci kusan 400,000 da suka daina aiki saboda rikicin yankin da kuma yadda aka lalata su. Haka kuma an lalata makarantu fiye da 4,000. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a Habashan ta ce an kashe. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Aisha Sharif Baffa da labaran duniyar. Ina jin tana so ta ce an kashe mutane 750 ne, ba 750,000 ba. Ƙarshen labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, shugaba Putin na Rasha ya goyi bayan shawarar da ministan tsaronsa ya gabatar na samun abin da ya kira dakarun sa kai daga yankin Gabas ta Tsakiya su je su taimaka musu a yaƙi da suke a Ukraine. Ministan tsaro Sergei Shoigu ya shaidawa Putin cewa akwai sojoji na sa kai kimanin 17,000, wato 16,000 a Gabas ta Tsakiya, waɗanda yanzu haka a shirye suke su je Donbass don taimaka musu. Ga rahoton Salihu Adamu Usman.
A wani taro na Majalisar Tsaro ta Moscow da aka watsa ta talabijin, ministan tsaro Sergei Shoigu ya faɗa wa Putin cewa akwai mutane da dama daga ƙasashen Gabas ta Tsakiya waɗanda ke shirye tsab domin shiga yaƙin da Rasha ke yi don kare muradunta. Da yake mai da martani, Mr. Putin ya amince a shigo da mayaka da ke son taimakawa ƙasar bisa raɗin kansu.
Если вы видите, что есть люди, которые
Idan kuka ga akwai mutane da ke buƙatar taimakawa bisa raɗin kansu, musamman waɗanda ba domin kuɗi za su yi ba, sai domin taimakawa mazauna Donbass, to ku same su sannan ku taimaka musu zuwa fagen daga.
Перебраться в зону боевых действий.
Tun da farko dai Ukraine ta ce tana shirya wata tawagar mayaka 'yan sa kai daga ƙasashen waje domin yakar sojin Rasha. Shugaba Putin ya faɗa wa Majalisar Tsaron cewa ƙasashen yamma na ɗaukar nauyin mayaka da za su taimaka wa Ukraine, inda ya ce a bayyane yake hakan ya saba wa dokokin ƙasa da ƙasa. Har ila yau, hotunan tauraron ɗan adam da wani kamfanin ƙasar Amurka ya ɗauka sun nuna yadda tawagar sojin Rasha ke komawa wasu wurare kusa da Kiev, alamar da ke nuna cewa Rashan tana sake ƙoƙarin shiga babban birnin ne. Wani babban jami'in tsaro na Amurka ya ce sojojin Rasha sun ƙara matsawa kusa da Kiev ɗin da kilomita 5 cikin awa 24 da suka gabata. Dan majalisar Ukraine Oleksiy Goncharenko, wanda a yanzu haka yake zama a Kiev, ya shaida wa BBC cewa babban barazanar da ƙasar ke fuskanta ta sararin samaniyar ta ce.
I'm sure our army, which is holding the ground, they burnt already many of such convoys and they will burn down this convoy too.
Ina da tabbacin cewa sojojinmu na ƙasa da tuni suka riga suka ƙona wasu tawagogin sojojin Rasha za su ƙona waɗannan ma. Damuwata ita ce amfani da jirage da Rasha ke yi don yin ruwan bama-bamai ta sararin samaniyar mu.
And attacks from the air, from Russians, from aircraft by missiles.
Dakarun Rasha na ta faɗaɗa hare-haren su a kan Ukraine tare da tarwatsa garuruwa biyu a yammacin ƙasar. Rasha dai ta ce ta ruguza filayen jiragen sojin Ukraine a garuruwan Lutsk da kuma Ivano-Frankivsk a yau Juma'a.
Rahoton Salihu Adamu Usman kenan. To, can kuma a Najeriya rikicin shugabanci ne, inda har yanzu dai tsugunai ba ta kare ba dangane da wannan rikici na shugabanci da ya dabaibaye jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar. Kasancewar hukumar zaɓen ƙasar ta ce ba ta da labarin sauyin shugabanci a jam'iyyar. A wannan makon ne gwamnan jihar Niger Alhaji Abubakar Sani Bello ya karɓi ragamar kwamitin rikon jam'iyyar a matsayin mukaddashin shugaba, wanda daga baya wasu jigajigan jam'iyyar, ciki har da gwamnan jihar Kaduna, da ke cewa an cire gwamnan jihar Yobe Alhaji Mai Mala Buni daga jagorancin jam'iyyar baki ɗaya.
To amma na hannun daman gwamnan sun ce yana nan daram. To kai tsaye mana tare da Ibrahim Isa wanda ke bibiyar wannan lamari. Ibrahim, kamar wane ƙarin bayani za ka yi mana?
To Ahmadu, ƙarin bayani shine ita wannan sabuwar takaddama ko dambarwa ta kaure ne bayan ita hukumar zaɓe ta tura wasiƙa da take cewa bata san an samu sauyi na shugabanci ba. Kuma wannan amsar ta samu ne sakamakon wasiƙar da shi wato shugaban riƙon riƙo, wadda muƙaddashin shugaba kenan, shi gwamnan jihar Niger, ya tura wa hukumar zaɓe don sanar da ita game da babban taron jam'iyya. Don haka wannan wasiƙa tana nuna kenan ita bata san cewar an samu sauyi ba. Duk bayanai da za su zo a kan sai daga shi ainihin shugaban riko, gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, da kuma sakatarensa. Kuma ya kamata a sanar da ita akalla mako 3 ko sati 3 kafin a shirya taron. Don haka akwai yiwuwar watakila kenan ba lallai bane a yi wannan taron a ranar 26 ga wannan wata na Maris kamar yadda ita jama'iyyar take fatan yi, in dai har wannan wasiƙa za a dogara da ita, wadda kuma wata majiya a hukumar zaɓe ta tabbatar cewa daga hukumar zaɓen ce.
To ko da wani martani daga ɓangaren 'yan kwamitin rikon APC din akan ita wannan wasiƙa ta hukumar zaɓe?
Kwarai-kwarai kuwa, su 'yan kwamitin rikon, kasan irin gaddaman nan ce ta wai tsakanin kwai da kaza, kowa ya riga wani zuwa duniya, wato kaza ce ta haifi kwai ko kwai ne ya haifi kaza. Su 'yan kwamitin rikon suna cewar shi Mai Mala Buni ya riga ya gabatar da wasiƙa ga hukumar zaɓe cewar muƙaddashinsa zai ci gaba da riko bayan bulaguron da zai yi. To kuma a yanzu sun ce an riga an gabatar da duk jawabai da kuma ka'idojin da ya kamata, saboda haka ba za su fasa gudanar da wannan babban taro na jam'iyya ba. Barista Ismaila Ahmed na ɗaya daga cikin 'yan kwamitin, ga ma bayanin da ya yi mana.
Jam'iyyar APC dai ta ci gaba da shirye-shiryenta na babban taro na convention da za a yi a wannan watan na Maris, a ranar 26 ga wata, ranar Asabar insha Allahu, a Abuja. Kuma saboda lokaci yana karatowa, aka tashi da gaske, aka ɗau himma, aka sassaka abubuwan da ya kamata a sassaka, aka kafa kwamiti. Kuma shi gwamnan jihar Niger, wato Abubakar Sani Bello, shi ke shugabancin jam'iyya a yanzu, saboda shi wancan shugaba na jam'iyya, gwamnan jihar Yobe, baya nan, ya yi tafiya, ba shi da lafiya, kuma ya rubuta takarda akan cewa mukaddashinsa, wanda dukan mun yadda mu a matsayin mu na membobi na kwamiti na riƙon ƙwarya, akan cewa shi gwamnan Niger shine shugaba, kuma ya bada duka dokoki da kuma odoji a bi, kuma duk muke yi, kuma ana tafiya lafiya lau insha Allah.
Amma kana wannan bayanin a daidai lokacin da rahotanni daga hukumar zaɓe ke nuna cewa ita bata san wani sauyi na jagoranci ba, kuma batun yin babban taro sai an sanar da ita da misalin kwana 21 kamar yadda dokar zaɓe ta tanada kafin a gudanar da wannan. Yanzu yaya kenan?
To an riga an sanar da ita. Wani irin sanarwa kuma take so? An sanar da ita cewa za a yi zaɓen nan tun 5 ga watan Fabrairu. Da lokaci ya karato muka ga ba zai yiwu ba, muka rubuta mata wasiƙa, muka ce mun ɗaga zuwa 26 ga wata, sama da kusan wata ɗaya da rabi muka bata wannan sanarwa. Wani sanarwa kwana 21 kuma ake nema? Ai ba wannan zancen ake ba yanzu, an riga an wuce wannan date ɗin da aka saka, 26 ga watan Maris, ranar ne za a yi wannan babban taro insha Allah. Ita kuma hukumar zaɓe ta INEC ta sani, an sanar da ita, muna da documentation akan cewa mun bata wannan sanarwa.
Amma kana maganar an wuce wannan, kuma a wasikar hukumar zaɓe na nuna cewar ita bata san da wani sauyi ba, Mai Mala da kuma sakatare ta sani dangane da jagorancin
jam'iyya. Ni ba zan zauna nan ina hasashe akan abin da na gani a social media ba, kuma bana tsammanin jam'iyya, hukumar zaɓe da ta san abin da take za ta rubuta sunan mutum ta ce wai ban san wani ba da wani. Ya wani da wani ita ta kawo su?
Kana nufin ba ku samu wannan wasiƙa ba kenan?
A ni dai ban gani ba, cewa ne ban samu ba, amma ni Ismaila ban gani ba.
Barista Ismail Ahmad kenan na jam'iyyar APC a Najeriya. To yayin da ake ci gaba da wannan ja in ja yanzu haka dai, jigajigan jam'iyyar ta APC din na ci gaba da jan daga tsakanin su, inda kowanne ke nuna inda ya karkata tsakanin shugabancin Mai Mala Bunin da kuma na gwamnan jihar Niger Abubakar Sani Bello. Na baya bayan shine dan takarar shugabancin jam'iyyar ta ƙasa, Sanata Sani Musa, wanda a hirarsa da Haruna Shehu Tangaza ya ce matakin da shugaba Buhari ya ɗauka na sauya shugabancin APC din ya yi daidai.
Ni a nawa ra'ayin, a jam'iyya dai tana so ta ci gaba, kuma kowane mai ƙaunar wannan jam'iyya hankalin shi a tashe yake. Yaya za a yi a zauna a ce yau mun gaza shirya yadda za a yi taro wadda za a yi taro wadda za a zaɓi shugabanni mai jam'iyya? To ai kaga akwai miskila da yawa a cikin wannan al'amari. Saboda haka ni duk wani matakai da shugaban ƙasa zai ɗauka akan wannan, ni tare da shi nike. Kuma ina goyon bayan abin da aka yi. Saboda me? Saboda a gyara mana jam'iyya.
Kana tare da shi Gwamna Sani Bello kenan?
Ina tare da Gwamna Sani Bello, gwamna na ne, ina tare da shi 100%.
To na ce amma shi a gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya ce har yanzu shine shugaban wannan kwamiti, kuma riƙon ƙwarya ya bayar, idan ya dawo zai karɓi shugabancinsa.
Eh, a yadda abin take kenan kafin ya yi tafiya. Idan kana shugabancin wuri, dama idan za ka yi tafiya kakan ba wani dama ya ma riƙon ƙwarya, kuma haka aka yi a yanzu. Amma kuma da aka duba, shugabannin jam'iyya suka duba, sai suka ga cewa wai akwai wata kotu ta ba da wata oda cewa jam'iyyar nan ba za ta samu daman yin abin taronta da take so ta yi ba sai an yanke hukunci akan wani shari'a da aka shigar. To yaushe za a yi zauna a ce za a shigar da shari'a cikin wannan lokaci, kuma jam'iyya, magoya bayan jam'iyya, kowa bai san, shugabannin jam'iyya ba su san cewa akwai wannan sakamako da kotu ta bayar ba?
Wato kenan kana tabbatar mana da cewa kamar yankan baya ne ake wa shi Mai Mala Buni kenan.
Babu wani yankan baya, babu wani yankan baya. Wannan abu da aka yi bai yi daidai ba. Abin da aka yi bai daidai ba. Ya za a samu kotu ta yanke hukunci, ba za a yi komai akan wannan hukuncin da kotu ta yanke a gaya mana ba tuntuni? Saboda haka abin da shugaban kasa ya bayar, ya ba da damar cewa a yi Gwamnan Sani Bello ya ci gaba da abin da ake yi, ya ɗauki jagorancin wannan jam'iyya a wannan lokaci, ni ina ba da goyon bayana 100% akan haka.
Wato kana ganin kamar shi Mai Mala Buni bai son ya sauka ne, bai son a yi wannan taron, babban taro na jam'iyya, shi yasa aka ɗauki wannan matakin.
To duk dai abin da yake ciki, alamu ya nuna haka, saboda an ɗaga wannan taro sau uku, kuma jam'iyyar nan na neman, jam'iyyar nan muke mu gwamnati yanzu. Amma jam'iyyar nan ita ce ta kurkure gaba ɗaya, ba ta san ma gabanta ba, ba ta san bayanta ba yanzu.
Sanata Sani Musa kenan, ɗan majalisar dattawan Najeriya daga jihar Niger, kuma ɗan takarar shugabancin jam'iyyar APC a zaɓen da ke tafe. Yanzu haka dai kusan a ce ƙarfe 3 ne da minti 17 a Najeriya. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za a iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com.